Wanda ya halicce mu dai bai ware wata al'umma ko ƙabila ko wasu mutane daban a wata zuriya ko a wani gida ya ce su ne kaɗai za su azurta ko talauci ba, amma ya nuna matattakalan hawa arziki da wadatar zuci, kuma ya nuna na gangarwa daga gare su. Mun ga ɗan sarki talaka, ɗan mai kuɗi matsiyaci, mun ga ɗan malami ya zama jahili, amma kuma ɗan jahili ya zama malami. Kamar yadda ɗan talaka ya zama shugaban ƙasa, muna da labarin inda rimi ya juye da mujiya, mai gaisarwa ya zama mai karɓarta, mai doki ya koma kuture. Sarki ya zama talaka, direba ya zama uban gidan mai gidansa. Mun ga mutanen da suka fito daga ƙungurmin ƙauyuka suka zamo manyan masu kuɗi da shugabanni a manyan birane. Mun ga kuma kishiyar haka. Ga ɗan makaho da idanunsa, ga ɗan kuturu da yatsunsa, amma kuma ga ɗan sarki na roƙo ko ɗan alƙali ya yo sata. Ga dai misalai nan birjik, ba shakka wasu daga cikin sun san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne yake fidda mai rai daga matacce, matacce daga mai rai, sannan ya azurta wanda yake so ba tare da awo ba. Wato kada dan kai talaka ne ko wani marigalihu a rayuwa ka yadda ka watsar da rayuwarka cikin nadama. Daga matacciyar halayya Allah zai iya raya maka ya inganta halayya, muddin dai ka iya abubuwan da ake buƙata don cimma wannan sabuwar rayuwa. A gyara tunani don inganta matsayi, a nemi sana'a don inganta rayuwa, a ɗau ɗabi'u masu kyau don neman nasara. Waɗannan su ne ya kamata su zama ɗabi'arka domin ka zama mutum mai manufa mai kuma fafutuka akan manufar taka. Kai ne ka fi kowa sanin kanka da abin da zai gamsar da kai, wa ya san inda rabo take. Haka kada don kana zaton kana da komai shi kenan sai ka watsar da tunani mai kyau, ka ki adana zuciyarka, ka ki shirya rayuwarka, wa ya san inda hasara take. Idan ɗalibi bai yi karatu ba, lalle ba zai ci jarabawa ba. Idan mara lafiya bai sha magani ba, ba zai warke yadda ake so ba. Idan ba shuka ba, ba za a girba ba. Idan ba ka tafi ba, ba za ka je ba. Idan ka sa hannunka a wuta, ka ƙone. Idan ka dartsa wa kanka wuƙa, ka yanke. Idan ka yi tunanin banza ko aikata banza, ka kuma samu sakamakon banza. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da ke ƙunshe a cikin wannan littafi na Tunaninka Kamanninka, wadda marigayi Bashir Usman Tofa ya rubuta, kuma yake cewa makomarka tana hannunka. Don haka don samun ingantacciyar rayuwa a wannan zamani da muke da wayoyi da data a hannunmu, ga wannan saƙon. Yadda rayuwa ke ci gaba da sauƙi, haka Alfauzan Online Islamiyya School ke ci gaba da kawo muku ilimi cikin sauƙi daga Jegan jihar Kebbi zuwa ko ina kuke cikin duniya. Ta online kuna iya koyan Alkur'ani, hadisi, tauhidi, fiqh da sauran darussa. A koyi karatun Kur'ani, tartila da tajwidi, a koyi fiqh tun daga Ahadari, Ishmawi, Izziya da Risala. A Alfauzan Islamiyya School ta online koyar da ku yaren Larabci da yadda ake mai da Larabci zuwa Turanci da sauran fassara. Maza maza ku garzaya ku nemi Alfauzan Online Islamiyya School ta waɗannan lambobi domin ƙarin bayani.